Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. A wannan takaitaccen saƙo wanda na kira shi da suna ƙalubalen zamani da yake fuskantar malaman zamani. A wannan yana biyo baya ne sakamakon al'amuran da suka gabata dangane da abin da ya shafi shari'an da ake ƙoƙarin farawa kan wanda ya ɓatanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan godiya wa Allah da sallama irin na addinin musulunci, wannan sako ne zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya da kuma malumanmu na ahlus sunna a keɓance wanda suke wannan ƙasa namu na Najeriya da kuma wanda suke Afirka gaba ɗaya. Hakika kowa ya san abubuwan da suke faruwa dangane da ɓatanci da aka yi wa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma rage sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nasiru Ado Musa Tafawa Balewa ya yi. Sannan kuma wannan abin da ya shafi ƙungiya tamu mai albarka na matasan sunna na Bauchi, mun shigar da ƙaran shi, amma daga baya aka samu wasu daga cikin ‘yan uwansa suka je su suka yi belin shi. Yana da kyau al'umma su sani cewa wannan ba matsalan matasan sunna ba ne na Bauchi kawai, matsala ne na mutanen duniya gaba ɗaya da kuma al'umman Najeriya. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke son sa so na gaskiya. Amma kowa kaman yayi shiru kuma ya naɗa hannunsa. Manyan mutane ahlus sunna da masu mulki sun nuna, da a ce sun nuna rashin abin da ya shafi jin daɗinsu da kuma rashin yardansu akan abubuwan da ya faru, da ba a samu irin wannan kaskanci wanda muka same shi ba. Ƙungiyoyi na musulunci da a ce sun fito suka gwada cewa a fili manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da daraja da kiman da za su iya yin komi saboda shi kuma su kare masa mutuncinsa, da ba a samu wannan kaskanci ba. Amma ƙungiyoyi sun yi shiru. Wannan ya saka mu muke ganin ina Jama'atu Nasrul Islam, ina Jama'atu Izalatul Bid'a wal Jama'a ina Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ina malaman sunna na ƙasan nan? Me yasa ba ku kula da maganan nan ba? Me yasa ba ku ɗauke shi da muhimmanci yadda ya kamata ba? Me yasa ba ku ɗauki maganan da kyau ba? Me yasa ba kwa bibiyan mu yadda ya dace domin ku ji menene abin da yake akwai? Ko kun manta ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkanin wani martaba da mutum ya samu a yau ya same shi ne da kuma matsayi ƙarƙashin abin da ya shafi matsayi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan shi ya bashi shi. Ina iya cewa da yawa daga cikin malamanmu a yau waɗanda suka zamo wasu ko kuma wasu daga cikinsu, ko a kudanci ko a arewaci, za ka samu mutum yana da alfarma ko a ƙasar waje ko kuma a wannan abin da ya shafi ƙasa namu na Najeriya, ko kuma kana iya samu a ƙasashen Larabawa yana da wani matsayi wanda wannan matsayin ya same shi ne sakamakon karatun da ya yi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da manzon Allah ya faɗa ya haddace har ya samu kiman da ya samu. Ana iya samun manya-manya masu kuɗi suna ganin mutuncinku kuma suna mutunta ku. Sannan kuma kar ku manta, ƙasashen Larabawa da yawa suna muku gata na ɗeban ku ku tafi ku je ku yi karatu ko ku ƙaro karatu a kyauta ba tare da mutum kuɗi zai biya ba. Sannan bayan haka sukan iya ɗaukan nauyinmu ko su ɗauki nauyin karatun 'ya'yanku domin a je a yi karatu kyauta don a zo a kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kimarsa. To, sai yanzu gashi ana iya samu a gayyace ku a ƙasashen Larabawa, mutum ya a ɗauke shi a fi abin da ya shafi ya tafi a jirgi ya je shi ya je yawo a ƙasashen duniya ya dawo ba tare da neransa ya yi wato ainihin ciwo ba. To amma ya aka yi aka taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuka kasa ce komi har a yanzu? Ba ina nufin cewa har a yanzu babu wanda suka yi magana ba, a'a, amma muhimmancin da kuka ba wa abun bai kai inda ake bukatan ya kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce dukkanin yadda mutum yake ɗauka. Ana iya samu saboda martaban da kake da shi na karanta hadisan manzon Allah da haddan da kai, Ko kuma za ka iya zama gaban mutane ka gaya musu manzon Allah ya ce, akan iya samu a baya har wasu cikin al'umma su ɗauki nauyin abin da ya shafi yalla da cefanen gidanka ma ba za ka iya yi ba don kyautatawa da kuma abin da ya shafi ganin girmanka. Bayan nan ana iya samun cikin al'umma wani da zai yi imani da ya imani da Allah da ranar lahira, ya ɗauki nauyi na abin da ya shafi nauyin ka a yayin da baka da lafiya ko na iyalanka. Duk inda muka kewaya mun san addini ya mana gata, muna da alfarma a matsayinka na malami ko mai karantarwa. Saboda me yasa malaman ƙasar nan da waɗanda kuke da faɗa a ji, wanda suke indimami, suke komawa zuwa ga aqidan Ahlus sunnati wal jama'a, kuka ja baki kuka yi shiru, kuka ƙyale mu da faɗan mu mu kaɗai? Shin faɗan nan faɗan mu ne ko kuma faɗan al'ummar musulmi ne gaba ɗaya? Wannan shine ƙalubale da yake kan malamanmu a wannan lokacin. Sa'annan yana da kyau ku tuna duk waɗannan alfarman da kuka samu, da motan da ka shiga, da alfarman da da a maka, da duk garin da ka je a matsayin sananne ne kai ba bako ba. Duk ƙasan da ka taka a matsayinka, in dai ana magana da yaren Hausa, a matsayinka na malami a ƙasar Hausa, to da ka samu kai ba bako ba ne a wannan ƙasan, ƙasan ta zamo ƙasa a wajenka. Wannan alfarman fa duka ka samu ne ƙarƙashin inuwa na abin da ya shafi wato ainihin mutunci da kuma kimantawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku yi tuntuntuni ku tuna, yaya za a yi a taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutumin da ya fito ya gwada ya amince eh ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma ya tuba, sannan duniya ta aminta akan cewa eh yayi, shi ma ya yadda yayi. Daga baya zo ya ce ya tuba, alhalin a baya shi yayi karatu akan cewa ko mutum ya tuba ba za a karɓi tubansa ba. ‘Yan uwansa suka yi karatuttuka akan koda ya tuba ba za a karɓi tubansa ba. Sannan a jiya muka je mu, aka je hukuma ta riƙe shi, sannan kuma suka zagaya suka je suka karɓe shi. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanayin yadda yake da kima da mutunci da kuma yake da magoya baya sama da mutum miliyan biliyan guda da wani abu, a yanzu shin ya cancanta wannan abin da muka ɗauka? Mutum ne ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma a haka ake ganin ya sha. Aje shi ya ci mutuncin manzon Allah ya kwana lafiya, ya tafi, ya kama hanya ya je gida. Yanzu gashi duk abubuwan da muka samu a rayuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin mutuncinsa kusan ake mana shi. Yanzu gashi an taɓa annabinmu, amma an kasa tsayawa a tabbatar wa wanda ya walakanta shi akan cewa lalle ya yi ba daidai ba, shi ma ya walakanta ko na kwana ɗaya ya gagara. Bal awoyi ne zuwa mintoci da ya a hannun hukuma suka je suka cire shi. Wannan shine abubuwan da ya kamata mu tsaya a kai. Kwana ɗaya ya gagara mu kasa tsayawa akan mutuncin abin da ya shafi fiyayyen halitta. To wannan shine ni sako na ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wannan sako ne. Da haka idan ba za ku yi ba, mu dai mun gaya muku gaskiya. Iyaka abin da za mu gaya muku, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Kuna iya jinkintawa ku ci gaba da baccin da kuke yi hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah madaukakin sarki ya zo da al'amarinsa. Ku yi shiru ko ku ɗauki abin da ya dace, ku ɗauki mataki, ku ɗauki abin da ya dace kuma ku ɗauka da muhimmanci, ya rage naku. Mu dai abin da ya shafi ƙungiya na matasan sunna, mu muna tafiya ne gwargwadon abin da muka ga za mu iya da lafiyanmu, da lokacinmu, da abin da ya shafi wato ainihin kai kawanmu. Idan mun kai inda muke buƙatar mu kai, muna da matsaya sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Daga nan to kuma ba mu da wani abu ko a wajen Allah Maɗaukakin sarki mun san mun fita, mun yi iya abin da za mu iya yi. Wannan shine sako da nake isarwa malamanmu a ƙasar nan, kuma saƙon da nake isarwa sauran al'ummar musulmi kenan. Don haka a ƙarshe ina kira da cewa kukan kurciya jawabi ne fa, amma mai hankali ne ke ganewa. Wannan sako ne daga matasan sunna na wannan jiha tamu ta Bauchi. Wannan shine takaitaccen saƙon da dan isar cikin abin da ya shafi yaren Hausa. Kuma na faɗa tun da farko, na isar da wannan saƙon ne wa al'umman musulmi saboda su tashi daga baccin da suke ciki, a yi yunƙuri da kuma yunƙurawa wajen ganin lalle bawan Allah nan an gurfanar da shi a kotu kuma a gaban hukuma domin a ɗauki mataki a kansa. Masu hali irin nashi su yi ƙoƙari su nisanta. Wannan shine kiran da muke yi. Ba ma kira kuma ba da yawunmu ba, duk wanda ya ɗauki mataki da hannunsa ko ya ɗauki makami, wannan ba karantarwanmu ba ne, kuma mu ba mu ɗaura magoya bayan mu akan haka ba, kuma mu ba ɗaura mu akan haka ba. Don haka wannan kira ne wanda nake buƙatan sauran ƴan uwa musulmi gaba ɗaya su tashi daga baccin da suke ciki. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa annabi daraja. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa ɗaukaka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu daga cikin mutanen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ceta, ya sa mu daga cikin waɗanda zai sanya su a cikin inuwansa yawma la zillan illa dhillu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala yanzu zan gabatar da abin da ya shafi sako na yaren Larabci.